Bayan Allah ya sa an tara mutane, wa hasharnahum, kowa ya zo, falam nughadir minhum ahada, ba ko mutum ɗaya da aka bari, ciki har da 'ya'yan cikin ciki waɗanda ba a haife su ba. In dai an hura musu rai, to za a yi taron haddasu. In dai har sun fara motsi a cikin ciki, an taɓa hura musu rai, uwar ta mutu da su a ciki ba su fito ba, to idan aka je kiyama, yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha. Wadda take shayarwa za ta jefar da yaron ya gudu, wadda take da shi a ciki ma za ta haifa shi ma ya gudu. To ana cikin gudu sai a ji yawma yad'u da'i ila shay'in nukur, sai wani ya ta ce, ya mutane, ku zo ta nan, nan za ku zo, sai a yi ta zuwa, muhti'ina ila da'a kenan, sai a yi ta zuwa, sai an taru a wurin, an cika. Wani babban fili ne, mafili ne tarwal wanda ba wanda zai tare wa wani komi. Wannan shine filin inda za a yi tashin kiyama. To wannan wurin idan aka taru, sai Allah Maɗaukakin sarki ya manta da mutane. Falyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha. Yanda kuka manta tashin kiyama, shi ma Allah sai ya manta da ku, sai ya bar mutane suna tsaye a wurin. Kuma ana tsayen nan ba wai za a zauna haka kawai ana taɗi, kana ce ma ɗan uwanka yaya, yana ce maka ni ma ban sani ba, saura minti nawa ya gama mana. Na bala'i ne na bala'i wanda ɗan adam ba zai taɓa iya auna girman bala'in a ƙwaƙwalwarsa ba, balle ya ba da labari. Kawai dai Allah ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim, ya ce za a yi wani babban abu mai tsanani da ba za ka iya kwatantawa ba sai abin da ka ji Allah ya ce kaɗai. To sai Allah ya sa a matso da rana, sai ta zo kusa kusa da mutane gwargwadon mil 1, sai ta riƙa gasa mutane, ta riƙa gasa mutane. A cikin wannan gashin da za ta riƙa yi wa mutane, kowa gwargwadon alherinsa ko gwargwadon sharrinsa. Masu sharri za su riƙa gumi saboda zafin da gaske za su riƙa ji. Waɗanda kuma sharrinsu ya yi tsanani ma, za ta sa har ƙwaƙwalwarsu ta rinka ƙonewa, tana fashewa, sai ta rinka zubar da ruwan ɓargo yana fitowa ta sama, sai ta ɗiga. Kuma baka saka sa hannu ka tare ba, baka saka komai ba, kana tsaye haka kawai kana gani kyam, saboda mutane suna jin tsoron ko motsi mutum ba zai iya ba. Khashi'atan absaruhum, kowa yana shiru haka, ba zai iya motsin komai ba saboda yana tsoron kar Allah ya ce a cafke shi. Haka yana ji kanshi yana tafarfasa, yana ɗiga, amma wallahi yana shiru. Kamar ka ga mutum ne yana wahala, gumi yana ta zuba, ya kasa sharewa. Ka san in tsoro ya tsoro, ko ka ɗaga hannu ka share ma ba za ka iya ba. To shi wannan bayan yana gumi yana fitowa, yana fitowa, har kuma ɓargonsa ya fara fitowa. To in ya zo ya fara yin yawa, ya fara yin yawa, sai ya kai ma mutum idon sawu, ya kawo mutum ƙwauri, ya kawo mutum gwiwa, ya kawo mutum kowa iya laifinsa, iya shagalinsa, iya tsiyarka, iya shagalinka. Wallahi wa minhum man yuljimuhu iljama, akwai wanda zai masa linzami haka, sai dai haka yana leƙe saboda duk guminsa, kuma gumin wani ba zai shiga na wani ba, iya naka ya ga kawai kana ta iyo a ciki. Kuma mutum ba zai waya ma balle ya kalli wani ya yake ciki. Kawai kowa li kulli mri'in minhum yawma idin, kowa yana ta kansa. Balle ka ce in wani ya ganka, ka san da ka dan ji dan relief ai. Ka san wani lokacin mutum yana cikin bala'i, in ka gan shi sai ya ji daɗi, amma wani yana ciki an manta da shi ba amma san yana yi ba, ka san ya fi wulaƙanci ai. Kana ta kallon wani, kai kuma kai ma yana shi ba ruwan shi da ba wanda ya san da wani. To ana cikin wannan abin ne kawai sai a yi shawara cewa wannan bala'i fa ba a san ran da zai kare ba. Kun san daɗe wanda za a yi? Za a yi wani daɗewa ne fa wanda fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, shekara 50,000 za a yi a tsaye. Bari ɗan baku misali yadda za ku gane. Shekara ka nawa yanzu? Ko ya kwatanta shekarunsa? To sai ka ce kamar tun ranar da mamanka ta haife ka zuwa yau kana tsaye ne.
Shekara 40, shekara 50, shekara 100 kana tsaye. To wannan fa a cikin yinin da za a yi shekara 50,000. To daga farko zuwa nan shi shekara nawa za a yi kafin a fara wani abu? Wannan fa duk ba a fara komi ba, an dai zo an tsaya ne ana jira a ji Allah ya ce wani abu, shi kuma zai shiru ya ce ba zai ce komi ba. To wannan shine sai a ce bari a je a nemi Allah ya ce wani abu. Ba wai a nemi a shiga aljanna ba ko a daina shiga ruwan ko a'a, a je a samu a yi magana wa Allah, a ce an taru ba kai ake jira. Wallahi ba wanda ya isa yi magana wa Allah, kowa yana jin tsoro. A ranar ne Allah zai nuna wa mutane da gaske wal amru yawma idin lillah. Nan ne mutum zai gane waye Allah. Da ana ta ce Allah, wani yana ji kamar gaya ka ce ka ji tsoron Allah, ce kamar ya ka bai da ni arne ne, za ba tsoron Allah ne, saboda bai gane Allah kamar da. Amma ranar in ya gane da gaske Allah ne, shine zai gane Allah ba abun wasa bane. Wa alimu anna al-haqqa lillah. To a lokacin ne sai mutane sai su tafi gaba ɗaya, sai su je samu Annabi Adam, sai su ce ya kai annabin Allah, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, ka je ka roƙan mana Allah mana, tunda darajar ka ta kai, kai ne wanda Allah ya halicce ka da hannayensa, kuma kai ne wanda Allah ya sa ka fara ɗana aljanna tun ma ba a zo, tun ma ba a shigo nan ba. Ce ni? Ce wallahi ba zan je ba. Kuma ku san me ya faru bane da na shiga aljanna? Ai wannan yar itaciya ai ta zama mun alaƙaƙai, wallahi ba zan iya zuwa in yi wa Allah magana a wannan yanayin ba. Kar in je in tono ma kaina wani abu a ce an tado da magana, ka kawo kanka. Kowa zai tsargu ne. Haka za a je wajen Annabi Nuh, a je wajen Annabi Ibrahim, a je wajen Annabi Musa, a je wajen Annabi Isa dan Maryam. Shi ce in ga muku satar amsa, ku je wajen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farin jakada. Sai a je wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya ne, ba kar ku ɗauka wai mutanensa ne kaɗai, duk duniya. A zo kawai a tsaya a taru, a ce da shi ya Rasulallah, ya Habiballah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya ce ƙwarai ko wannan aiki sai ni. Shi yasa muke cewa wani wallahi bai gane darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, amma in ya bari sai a ranar ya makara. In ka bari sai a lokacin ne zaka gane harka in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinta wallahi rusasshiya ce. Gara ka gane tun yanzu da muke maganan nan, ina rantsewa da wanda raina yake hannunsa ba tatsuniya ba ne, za a yi haka kuma har da kai za a je. Haka ka yi wa kanka tun yanzu kawai ka shirya, ta yadda an zo tafiya za ka je da confidence, ka san manzan Allah namu ne. Amma a je gaban manzan Allah kana ɓuɓɓuya kai kar ma ya ganka ya ce banda kai. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe, sai ya je neman wannan abin da ya ce utitu shafa'a. Yana miƙewa kawai sai ya tafi har wurin Allah, ba wanda ya je wajen Allah fa shi kadai zai je. Allah ya yi fushin da bai taɓa yin irinsa ba. Mutane suna ta tsiya, ina ta magana, an yi wa'azi, na turo annabawa, na sauko da littafi, na ba ku arziki, na ba ku komi, amma ɗan adam ya mun haka. Yau ɗan adam zai rena hankalinsa. Ana cikin wannan ne kawai sai manzan Allah su salama ya je sai ya faɗi ya sujada, ya ce sai in yabi Allah, in yi wa Allah kirari, in yi wa Allah sana'i na girma da waɗansu sunayensa da ni ma yanzu ban san su ba, sai a lokacin Allah zai sanar da ni. Sai yayi, sai yayi, sai yayi, sai yayi, sai Allah ji kirarin ya shiga, kuma ya ga matsayin wanda ke kirarin. Sai ce daga kanka ya Muhammad, sal tu'ta, tambaya a baka, wad'u tujab, ka roƙa a amsa.
Tun kafin ya roƙa sai ya ce in ka roƙa garanti ne za a amsa, me kake so? Sai ce ya Ubangiji na, al'umma duk duniya fa, ba fa al'ummansa kaɗai ba, duk duniya za su ci albarkacinsa da alfarmarsa. Sai Allah ce tun da ka yi magana za a yi. Ina mala'iku, ina masu takardu, ina ku shirya komi a sauka a fara. Shi kenan lokacin ne za a yi waje a rabbuka wal malaku saffan saffa. Sai ka ga mala'iku suna ta zuwa kawai, a fara jefo takardu, a fara waye, a kawo mizani a kafa, a kawo, kaga ana ta shirye-shirye za a fara aiki. Manzon Allah ya yi magana sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine utaitu shafa'a. Yanzu don Allah wannan daraja, darajar wasa ce? Yanzu bai ishe mu alfarma da girma ba a ce wannan shine annabinmu, a ce wannan shine annabinka? Inda Allah ya ga dama da ka fito a zamanin wani annabin, amma ta yiwu annabinka ko sunansa ma babu a Qur'ani. Wa minhum man lam naqasus alayka, wani haka zai tashi annabinsa ko sunansa ma ba a sani ba. Kai annabinka shine sahibu shafa'atil uzma. Kar ka bari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an gama wannan ya zo yin ceton yan al'ummansa, kai kuma baka samu ba.